Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna, jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya. Sannan a wannan rana fita ta biyar, shirin da manufarsa wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas,
Mustapha Ibrahim Kaliya,
Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa.
APC suka jefa mu wannan masifa mana, sai an faɗa maka. Ni dai kam ina shugaban ƙasa ba zan zauna.
A halin da ake ciki a yanzu a wannan ƙasa, an je tallafin mai, an je tallafin ilimi, an je tallafin asibiti.
Jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kudan tana cikin hali na ayaba.
Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya kullum ƙara ɗamara take yi, zariya kai komo tare da faɗi tashi don ganin ta dunkule kuma ta ɗaure ta mau don tunkaran ababen da ke tafe nan da waɗansu lokuta masu zuwa. Babban dai fatan jam'iyyar shine ta yi ƙaƙƙarfan kullun zarge domin jawo 'yan Najeriya daga cikin zuzzurfan ramin da suka zirma, wanda waɗansu da yawan 'yan ƙasar ke ta kwala kira da ƙarfin gaske akan a fiddo da su daga cikin wannan halin matsi da matsatsin rayuwa da suke ciki. Yunwa da tsoro suna yi musu barazana. Ta bakin 'ya'yan jam'iyyar PDP da yawa suna faɗi cewa nauyi ne akan su fiddo da 'yan Najeriya daga cikin ruwan da ya kawo musu wuya, kuma ba za su taɓa hutawa ba har sai haƙar su ta cimma ruwa. Wannan alwashi na PDP na ci gaba da ƙarawa 'ya'yan takaimi har ma da ƙwarin gwiwa baki ɗaya. Kazalika shirye-shiryen da jam'iyyar ke yi na gudanar da zaɓukan cikin gida na ƙara tsamo jajirtattun shugabanni a matakai daban-daban su ƙara rikawa su nuna irin tasu bajintar na kai jam'iyyar zuwa tudun mun tsira. Shirin shugabanci a demokuraɗiyya ya ci gaba da zagayen ƙananan hukumomin shiya ta ɗayan jihar Kaduna don jin halin da jam'iyyar PDP ke ciki kuma ina aka dosa, wasu tsare-tsare ne a gaba. Honorable Lawal Balarabe jigo ne a jam'iyyar PDP kuma ya kasance tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna kuma tsohon shugaban karamar hukumar Zaria. Majiyar mu ta samu zantawa da shi inda ya mata ƙarin haske irin wainar da ake toyawa a jam'iyyar PDP a karamar hukumar Zaria, inda ya fara da cewa jam'iyyar fa tana nan sumul kalau kuma ta ɗau saiti, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata a cewarsa.
A halin yanzu muna nan cikin ƙoshin lafiya ba don komai ba. A lokacin da ya gabata, shekara 4 suka wuce, lokacin da za a yi wancan congress din, an sami rashin fahimta har ya kai mu an je kotu, an kusan shekara 1 da wani abu ana shari'a. Kuma cikin rahama Allah yanzu a kai ya haɗu ga baki ɗaya, ko ana zaune lafiya. Kuma insha Allahu muna son daga wannan wata 26 ga watan 6 nan za a fara congress na shugabannin gundumomi sannan da na ƙanin hukumi har zuwa jiha zuwa ƙasa baki ɗaya. Kuwa muna kyautata zaton irin ƙuri'an da muka samu a zaɓuɓɓuka da suka gabata ya nuna ƙarshe na jam'iyyar PDP da karɓuwanta da abin da aka yi a baya saɓanin abin da aka yi a baya. Idan ka tuna 2015, a zaɓuɓɓuka da aka yi, an yi zaɓe a North West gabaki ɗaya babu da sanata ko ɗaya, babu da sanata ko ɗaya a banda na gantiri. To a yanzu ko a jihar Kaduna kawai da sanatocin guda uku gabaki ɗaya. A ras guda 14 mun ci 10, iyaka dai an yi kotu an yi soke mana guda ɗaya, yanzu muke da ras guda tara. So muna sa ra'ayin Allah su da daga lokacin da muka yi congress da ta ɗinke ta dunkule, za mu fara ba da cikakken adawa a ƙasa don neman karɓar mulki da dawo mutane sauƙin rayuwa da suka samu a baya a 1999 zuwa 2015. Saɓanin halin da 'yan Najeriya suke ciki, da 'yan jihar Kaduna da 'yan karamar kuma Zaria, hali na kunci da wahala da ake ciki a halin da ake ciki yanzu. In Allah sa da idan mun dawo, za mu dawo da abin da muka saba na sauka ba ruwa insha Allah. Za ka gana cewa wani gwamnati da ta gabata in an dawo sai a ce gara da, to ƙarya ne. Bari in baka misalai. A Najeriya zan bada misali guda biyu. Kafin zuwan Babangida, lokacin da Buhari ya mulkin soja, ba irin wahalar da 'yan Najeriya ba su shiga ba, irin kuncin da 'yan Najeriya ba su shiga ba. Da Babangida ke da mulki, sauƙi ne ba kasa, alwalwala ya zo, al'umma suka samu sauƙi. A haka nan kuma lokacin da Abacha ya rasu aka karɓi mulki lokacin farko PDP, hawan PDP a 1999, ana cikin tsanani da aka yi zaɓen. Amma da PDP ta karɓi mulki aka samu sauƙi, sauƙi ya samu, aka samu sauƙi a ƙasa, abubuwa suka canza. Kuma ko na uku, ko lokacin da Buhari ke mulki, lokacin da Allah ya ɗora mishi lalura ya tafi saboda aka bar vice president, ya yi amfani da tsohon sarkin Kano wanda aka bai da shi yanzu, An samu sauƙi, hatta dala sai ta tawargo kasa, abun ba har da ta koma gidan jiya, ta koma gidan jiya. So saboda haka wanda ka duk yana da gwalgwala al'amari bai iya ba ne, bai iya ba ne. Mu ko mu ne Allah ya dora ma wannan nauyi da muka iya da za mu gyara in Allah so ya, kuma kowanne mu ahlul zikir ne akan mulki na demokaradiyya. To saboda haka za a samu sauƙi, za mu gaya ma 'yan Najeriya kuma su haƙura, kar su sake da a yaudare su da ɗan dubu da taliya, to bari su zo su zaɓen da za su samu sauƙi don a samu ƙasa, a samu sauƙi a ƙasa da kowa da kowa insha Allah. A halin da ake ciki a yanzu a wannan ƙasa, an je tallafin mai, an je tallafin ilimi, an je tallafin asibiti, an je tallafin NEPA, ga yi na abubuwa fitina ko ta ko ina, rayuwa ta yi ma 'yan ƙasa tsanani. Duk sarka zai mai wani biki ka ce ka yi ne bayan wannan wahala da aka shiga, ba wani abu da ya inganta a cikin ƙasan, ba abin da ya inganta a ƙasan, harka ne ake cikin wahala, babu wani, ba kuma wani aiki da za a yi a ƙasa da za a zo a gani. Ban ta'addanci da ake a ƙasa, abin sai ƙara aukawa yake, abin sai ƙara fitina yake. Muna ma roƙo Allah ya taimake mu halin da muke ciki a wannan ƙasar, saboda wahalar tsadar rayuwa. To gashi damina ya sauka wanda mutane za su koma gona, akwai gonakin da ba za a iya zuwa ba don gudun fitinan da mutum zai je samu kanshi a ciki. To saboda haka muna roƙon Allah ya taimake mu kada wannan fitina ya sa tsananin rayuwar ya don an ba yi noma ba, to abinci ba za a sama ba, kuma an ki buɗe a shigo da abinci. To kaga ba sai da al'umma za su shiga ba, tunda a yanzu da magana da ake ciki, a je a ce a kasuwa masara 73,000, buhun masara guda ɗaya 73,000. Sai kaga fitina ya zo. A lokacin da Buhari ya mulki, masarar da ba ta kai 10,000 ba, aka ce mishi masara ta kai 10,000, ya to duk girman ta. To kaga wani abu ne wanda yake al'amura ne mai wahala. So muna kira ga al'umman kasa su yi haƙuri, mu koma ga Allah, mu kai mu ci gaba da du'a'i. In Allah ya kai mu 2027, nema a jam'iyyar APC hisabi wasu ƙara mai wasu katan bari don al'umma samu su cikin kasa insha Allah.
Yayin da yake zayyana halin da jam'iyyar PDP ke ciki a ƙaramar hukumar Zaria, Honorable Lawal Balarabe, wanda aka ji a cikin jawabin nasa da yake cewa fa abubuwa sai madalla, kai ya haɗu kuma tafiya ta yi nisa zuwa ga nasara. Sannan ya sake jaddadawa 'yan ƙasa cewa PDP ba za ta huta ba har sai haƙarta ta cimma ruwa, ma'ana ta ƙwato 'yan Najeriya daga hannun 'yan sari ta ya kwabo albarka, tare da cewa 2027 a yi wa APC hisabi ya rage wa 'yan Najeriya. Ƙaramar hukumar Kudan ita ma a iya cewa hakan take, domin tsare-tsaren PDP ya ɗauki saiti kuma shiri ya riga ya yi nisa. Yana tafiya yadda ya kamata, a cewar shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kudan.
Honorable Sabi Ibrahim Kudan. Alhamdulillahi, jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kudan tana cikin hali na ayaba, tana cikin halin ban sha'awa, domin yanzu haka 'ya'yan jam'iyyar PDP na Kudan Local Government kansu haɗe yake. Ana gudanar da harkokin jam'iyya cikin kwanciyar hankali, ana samun tagomashi da ake so. To alhamdulillah, gaskiya ana tsari na yadda za a yi congresses lami lafiya, domin kowane ɓangare da yake da muradin neman mukami a matakin jam'iyya an ba da hankali. Matsayina na shugaba, duk wanda ke da sha'awan gurbin da yake so, an buɗe fili, an ma mutane bayani, 'ya'yan jam'iyya su zo su nemi abin da suke da buƙata. Idan mutane sun gamsu da su, 'ya'yan jam'iyyar PDP sun gamsu da mutum, to sai ya kai ga nasarar abin da yake nema. Idan kuma an samu akasi na ba a samu abin da ake nema ba, to duka dai kanmu a dunkule ke. Ina mai tabbatar maka da cewa insha Allahu za a yi congresses lafiya, kuma kowa zai samu abin da yake so insha Allah. Albishir ɗin da zan ba 'ya'yan jam'iyyar PDP da mutanen da suke karamar hukumar Kudan baki ɗaya da mutanen da suke ke zone 1 baki ɗaya shine a mai da hankali wajen tabbatar da cewa an samu wakilai nagari a cikin jam'iyyar PDP. Kuma ina mai tabbatar ma mutane cewa idan Allah ya so ya yarda, abin da suka gani yana faruwa idan jam'iyyar PDP na mulki, to za su ƙara ganin ninkin ba ninkin. Domin mu muna da wasu zababbu yanzu haka wanda yake kullum program suke yi na talaka, kamar irin su Honorable Umar Ajilo da shi dan majalisar mu na jiha Nura Abdulkarim. Wannan jama'an Kudan Local Government ya sa sun amshi jam'iyyar PDP, suna ganin farinta, ba kamar irin ɗaya jam'iyyar ba wanda babu wani abu da ake yi sai dai labari, za a yi, za a yi, za a yi. Ina tabbatar mu da Jama'an karamar hukumar Kudan su lura da abin da ke faruwa na gaskiya, kuma su tsaya su jam'iyyar PDP a duk wani matakin zaɓe mai zuwa nan gaba.
Daga karamar hukumar Kudan kenan lotan da majiyar mu ta zanta da shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar, Honorable Sabiu Ibrahim Kudan. An ji kuma irin yadda ya kakkaɓo kalaman nasa da yake cewa jam'iyyar PDP fa tana cikin halin ƙoshin lafiya, da kuma irin fatan jam'iyyar na samar da kyakkyawan tsari don cimma nasara nan gaba kaɗan. To a gefe guda kuwa, yadda ya kasance nan da 'yan kwanaki kaɗan wani abu na shirin faruwa a Najeriya, da yawan da 'yan ƙasar suna nan suna ƙara kasa kunne kuma suna zare idanu dala-dala don jin me za a tofa, me za a faɗi, kuma menene za a aiwatar. A dai ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2024 nan ne Najeriya za ta cika shekaru 25 cif cif da komawa kan turbar demokuraɗiyya ba tare da katsewa ba, wanda kuma ake kira jamhuriya ta huɗu. An shiga jamhuriya ta huɗu ne tun lokacin da aka rantsar da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a matsayin shugaban ƙasar a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 1999, abin da ya sa har yanzu ba a sake samun juyin mulki ko ta tangarɗa ba tsarin demokuraɗiyyar ƙasar. Obasanjon, wanda ya kwashe shekaru 8 yana mulkin ƙasar, wanda da yawan waɗansu 'yan Najeriya ke cewa har yanzu suna kewan mulkin tsohon shugaban ƙasar, musamman idan suka kalli halin da suka samu kansu a daidai irin wannan lokaci, wanda ya faro tun daga faɗuwar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a shekara ta 2015.
Hakan nan ma wani tsagi na 'yan Najeriya faɗi suke cewa koyaushe sukan tuna da jawabin marigayi tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa 'Yar'aduwa lokacin da ya amshi mulki a shekara ta 2007. Jawabin kishiya ne ga waɗansu jawaban Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. A cikin wannan tunatuni ne na 'yan Najeriya, sai shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, inda ya bulle yana shaidawa 'yan ƙasar cewa batun dimokuraɗiyya a Najeriya fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma fa yana ganin matasan Najeriya ba su ɗauki dimokuraɗiyya da muhimmanci ba da har za su yi zanga-zanga su kwaci 'yanci a kai ba. Atikun ya ƙara da cewa a fili take cewa jam'iyyar APC bata iya mulki ba. Gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta jefa 'yan Najeriya cikin ƙangi halin ha'ula'i sakamakon manufofin gwamnatin da ya yi tsauri.
APC suka jefa mu wannan masifa mana, sai an faɗa maka. Ni dai kam ina shugaban ƙasa, ba zan zauna in ga abun da ke faruwa in bar shugaban ko sojoji ne ko shugaban 'yan sanda su yi wannan ba. Ba zai ba dai ni ba dai sai dai wani. Menene dama ainihin niyyar shine mu dawo da demokradiyya. Demokradiyya ɗin nan kuma ka san ma'ananta, dawo da 'yancin ɗan adam. Ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama in dai ba karya doka ba. Sannan ko ya zaɓi shugabanni, ba zai ji tsoro ya ba su shawara ko kuma ya tsawanta musu ba da sauransu, domin a samu ci gaba. Ai shine manufan demokradiyya ko? To in kuma shine manufan demokradiyya, sai in ce kwalliya ta biya. Za mu tashi mu yi zanga-zanga mu nuna cewa ba mu bukatan sojoji. Ban ga dalilin da zai hana 'yan Najeriya, musamman ma yanzu matasa, ban ga dalilin da zai hana su su ce su zanga-zanga in ba su son wata abin da gwamnati ta yi ko kuma ba ta amince da shi ba da sauransu. Ni a nawa ganin, ina ganin kamar matasan Najeriya na yanzu gaskiya ba su ɗauki demokradiyya kamar wani abu ba ne wanda za su tashi su yi faɗa a kai. Irin mu mun sha wahala, an kore mu, mun gudu, waɗansu mu an ɗaure mu, waɗansu mu an kashe mu da sauransu. Duk waɗannan ba su ji ba, ba su gani ba. Ba za ka haɗa shekarun da PDP ta yi mulki da shekarun da ba ta yi mulki ba, domin duk koma baya ta kowane fuska na Najeriya a lokacin da PDP ba ta mulki ne aka same shi. Farkon Boko Haram, yes, a jam'iyyar PDP ne, amma me yasa wanda suka gaji jam'iyyar PDP ba su yi maganin ta ba? Boko Haram ta fara ne 2001 muna ofis, kuma a Yobe ta fara, kuma muka kira shugabanni su muka ce in ba ku je kun kwantar da wannan ba, za mu kore ku. Suka je suka kwantar da shi. Bayan mun tafi ne ai ta sake dawowa. Ka sani lokacin da PDP take mulki, Najeriya ita take kowane ƙasa a Afirka arziki. Yau ina muke? Namba 4 muke, da kuma namba 1 muke.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kenan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ke zazzage nasa jawabin kan cikar demokuraɗiyya shekara 25 a Najeriya, wato jamhuriya ta huɗu. Sai dai kafin yanzu an ji Atiku Abubakar ɗin na cewa gogoriyan gwagwarmaya, faɗi tashi da kai komo a fagen siyasar Najeriya yanzu ma aka fara, ba za su gaza ba, babu gudu babu ja da baya, sai sun ga abin da ya turewa buzu naɗi. A cikin dai waɗannan kai komo da Atikun ke yi ne ganawar da yi da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party.
Peter Obi ya ƙara ɗaukar hankalin 'yan Najeriya da suke ganin wannan ƙoƙarin dunkulewa ne da kuma kulle dukkanin faragar da za ta kawo jam'iyyar PDP cikas ko kuma koma baya a 2027. Sannu sannu shekara kwana, yau dai saura kwana 3 cif gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cika shekara ɗaya akan karagar mulki a Najeriya.
29 ga wata ita ce ranar. To amma shin 'yan Najeriya idan wannan rana ta kawo murna za su yi koko akasin hakan?
Wataƙila dai san barka za su yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC cewa shekara ɗayan safa Najeriya sai madalla, ko kuma a samu akasin wannan zance.
Haka ma gwamnatin jihar Kaduna ta Malam Uba Sani za ta cika shekara ɗaya. Me aka yi wa kuma ya shaida?
Mu haɗu a shiri na gaba da yardar Allah.
'Yan Najeriya, ku sake kasa kunne.
A nan shirin zai daddage ya dasa aya, abinda aka samu ala amfana. Ɗimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake: Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob, madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa, kana mu gabatar da abokin aiki na
Mustapha Ibrahim Kaliya.
Hassan da Husaini ke cewa sai mun haɗu a wani shiri na gaba.